Mu lura da wani. Sannan Annabi alaihi salamu ya nusar da mu tafiya inda nakiya take. In aka bumbuna nakiya gurnet, to kar fa ka tafi gadan gatsa, kar ka tafi gaba gadi, sai kai taka tsantsan wajen duba dan kar mutum ya taka ta tashi da shi. To a nan yana cewa da mu la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhra dabbin la dakhaltum. Lallai ne za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku ɗani ɗani, taka taka, da za su ga ramin damo kuma sai kun shiga. Yake suna mana rayuwa akwai haɗari. Akwai sai sabai suka ce al yahudu wan nasara, yahudu da nasara su ce fa manil qaumu, su waye da? Saboda haka tafarkin yahudu da nasara, duk abin da muke na rayuwa mai hattara da shi. Bukukuwan mu ne, in za a yi aure, shigar mu ta tufafi, tsare-tsaren rayuwarmu, gine-ginenmu, to mu kiyaye. Harkar likita mu kiyaye. Yanzu nan za mu samu kanmu a cikin ramin damu. Akwai Malik Babikir, wani profesa ne mutumin Sudan, ya rubuta wani littafi da ke sa Dilemma of the Muslim Psychologist. Shi akan wannan ramin daman ya rubuta irin prescription ɗin da likitoci suke da diagnosis da suke yi, mafi yawan sa ramin damo suke. To yayi wannan ya fitar da wannan psychologist, irin abin da suke tafiya a kai mafi yawa ramin damo ne. Sociologist mafi yawa a ramin damo suke tafiya. To ya faɗakar da mu mai hattara da wannan. Sannan ina gaya mana abin da Iblis ya shirya tun daga ran da Allah kore shi daga rahama, ya ce zan ziga bayinka fal yughayyirunna khalqallah, su canja halittar Allah. Abinda Allah ya musu su raina, sai su dinga neman wani abu. To a nan ma Annabi alaihi salam sai ya faɗakar, ya nusar da mu ku yi hattara, kar ku yi aran gama ko ta mu gama da fushin Allah, don ibn ya san makasa, shi sa zai ce za ya zuga mutane a canja halittar Allah. To annaka alaihi salamu sai ya ce la'ana Allahu alwasilata wal mustawsila. Allah la'anci matar da aka dora wa gashi da la'anci wanda ta dora mata gashi. Ya ce la'ana Allahu al-mufallijata wal mutafallija. Allah la'anci matar da aka yi wa wushiriya, ya la'anci wanda ya mata wushiriyar. Sai ce wal washirata wal mustawshira, da wacce haƙoranta wani ya wani tsawo, ta je aka daidaita su aka zama da su lebur, ya ce Allah la'ance ta. So da ka yanda Allah ya mutum haka ake so ya tsaya ya yarda da abin da Allah ya masa a wannan. To shi ma a nan yanzu mata sai su ce wato bari su dora da zare. Da wanda aka ce Annabi ya hana, to rabu da wannan shingen, kakkabe shi, in mutum ya bi zai halaka. Saboda haka ina jin hankalinmu akan mai hattara wajen koyi da Annabi alaihi salamu da kuma sunnarsa alaihi salatu wassalamu, musamman cin abinci da hannun dama, sha da dama, karɓa da dama, wanda ake yau da gobe. Mu ɗora yaranmu akan wannan, sannan mu sake ɗora su akan duk abin da ya shafi sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wajen shan ruwa, mu koya musu yadda yake shan ruwa alaihi salam. Wajen sa tufa, wajen sa wando, wace kafa za ka fara sawa, wace za ka cire. Wajen kwashe kaya daga aljihu da wanda za ka zuba, wanne za ka fara sawa, wanne za ka fara cirewa. Dole sai an ɗora mutane akan wannan. Sallama wanda Musulunci ya tsara a yi a cikin waya, ya kamata mu zama sallama muke da ka ɗaga waya ka ce assalamu alaikum, ba halo ba. Don aka ɗauki wannan ko da wannan akwai ƙiyayya ta musulmi wanda ba musulmi ba.